الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, kuma rana ta manzon Allah, ita ce ranar Litinin. Yau muna 28 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 2 ga watan tara na miladiya shekara ta 2024. Muna cikin wannan jilsa wadda muka sa mata suna Maulidin Shehu Tijjani Abul Abbasi, munasaba da watan da aka haifi Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Ta cikin sa ne muke karanta wannan littafi na Yaqutatul Farida, inda muke jin fiqhun dariqati. Mun ji yanda Sheikh Imam Nazifi tun daga farkon littafin yanda ya yi mana ta'arifi gwargwadon abin da ya sauwaka gare shi, kuma gwargwadon abin da muka fahimta ta cikin Shehu Tijjani. Kuma sai ya ci gaba da karanto abubuwan da ya kamata ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya kasance a ciki, domin sai da musulunci mutum yake zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. To waɗannan al'amura da yake karantowa na duk musulmi ne. Yanzu tun daga wajen kwana 3 da suka gabata, kai ka ce ma ba ma littafin ɗariƙar ake karanta ba, an koma magana kowa da kowa ma, magana kowa da kowa umumi ake yi. Wani ma sai hankalinsa ya tafi ce to wai littafin ɗariƙa ake karanta, ai daman haka take, haka ɗariƙar take, ba wai wani abu ne sabo ba a addini. Yanda kake musulmi ƙari ne na ayyukan alhairi, kuma a gaya maka halin rayuwa, ana taɓa kowane ɓangare, a taɓo masu akwai a ce su ba da kyauta kar su zama marowata. Shi kuma wanda ya ji haka zai ce yauwa bari muna ɗariƙa tun da an ce masu wadata su ta kyauta bari mu ta zaka ce a'a, kai kuma kar ka zama ɗan maula ɗan bara mai mutuwar zuciya. Kaga an bigi jaki an bigi teki kenan. Idan an bigi maganar muridi ga yanda zai yi, to shi ma jagoran sai a dinga gaya masa shi ma fa ga yanda kuma zai yi, dan kada wane ya koma yana kallon laifin wane. To haka karatukan suke ta kasancewa ta kowane ɓangare. Yanzu muna maganar cewa kada Batijjani mai tarbin Shehu Tijjani, mai da'awar shi almajirin Shehu Ibrahim ne, shi ɗan faila ne, ya zama baya aikin cas baya as, ba cas ba as, ma'ana mutum ya zama zuciyarsa matacciya ce. Lallai harkar ɗariƙa so ake mutum ya dage a lamarin Allah da manzan Allah, kuma kada ya bar duniya ɗin. Shine wa wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. To wannan shine a cikin abin da muke a yanzu cikin wannan babi. Kar mutum ya zama mai kwaɗayi, kada mutum ya zama mai kasala, kada ya zama mai roƙon mutane in dai ba da wata larura ba. Kuma haka al'amarin yake. Jo da yawa matasanmu waɗanda suke sha'awar aikin nan, wato suna yin aikin ne sai dai mu ce Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, amma an jahilci manufar aikin. Kada mutum zuciyarsa ta mutu ƙwarai da gaske. Ɗariƙar Tijaniya ba ta yarda da wannan ba. Shine inda za a tashi inda muka kwana aje, inda yake cewa fakun ya aki, nan aka kwana jiya. Domin baitin da muka wuto wanda daga shi muka karkare caye faman kana alatan alan nasi yuzdara, wanda duk ya zama liability sai dai ya wani, shi ya kasa ƙoƙarin kowane abu na nema, ya zama nauyi akan mutane, wato muna kiransa cima zaune. Wanda duk ya zama cima zaune yuzdara, za a wulaƙanta shi, za a raina shi.
Yu'addu minan niswa minan nisa, za a dinga lissafa shi ma kawai zaman gida sai mata. To yanzu ma matan sun jajirce, su ma matan sun jajirce. Yauwa, wasu matan ma sun zama harshaƙai, kuma ba ma wai yanzu ba, daman tun tale-tale in ka sake mace sai ta je ta wuce ka. Ga sanan suna da manyan mukamai. To idan mutum da ya zama na kawai shi ma zaune ne, ana lissafa shi da kawai sunfin mata, wa min sunfi subiyati, da kuma sunfin ‘yan ƙananan yara. Su ƙananan yara ba su ake, su ake kira ma sun yi kankanta da yawa da ba ni babu. Wai shi yaro in ya ce ma a bashi aka ce babu ɗin, to ita kanta babu ɗin gani yake abinci ce, sai ce a bashi babu. Shi za ka ji ana cewa da ‘yan yara ba ni babu. A taƙaice dai, ɗan Tijaniya ɗan faila da kai nake a yau matashi, kar ka zama ba ni babu, kar ka zama sunfin mata, kar ka zama yau a tafi can aje in ba a baya ba a ce ai wani rowa ce da shi, ko guri kaza ba a ba mu kaza ba. Mun yi mu'amala da mutane da yawa, wasu suna da shekaru da yawa, amma da zarar za ka hira da su sai ka ga sun baka mamaki, sai ka ga zuciyarsu gaba ɗaya ta mutu, iyakaci a inda kawai za a ba su kawai suke lissafi. To harkar Allah ba haka take ba. Mu je ala gabata malam.
Fa kun ya aki saqaran.
Malam ya ce kai dan uwana ka zama saƙaran mikiya, ka zama mikiya, ala gabata malam, ko ka zama shahu, dan an kira saƙaru da sunan shahu ko mikiya, amma nasaru da sinun da nunun da sinun da ra'un ita ce sunan mikiya asalan. Saƙaru ɗin an ce shahu ne. Shi ko mai ta'alimi a farko ya ce mana fakam tsairin ya ɗiru wala ka bazi. To nan bazi su ma su malamai na ji sun fassara shi da shahu. Alayan halin da ya zama shahu. To waye shahu, me yake yi?
Yasidu libumati.
Wanda yake yin farauta ga mujiya. A wannan karatun da muka ce za mu yi shi a yau, wani bawan Allah ne yana cikin masallaci yana ta wuridi, ya ƙi fita nema, ya ƙi fita noma, ya zauna a ciki yana wuridi akan Allah ya azurta shi. To a cikin masallacin da yake ashe akwai wata shekar mujiya, inda mujiya ta yi kwai take kwanci, to bata fita ba, sai Allah ya azurta ta da wani shaho da yake yawo yana tafo kwari sai ya kawo mata. To shine wannan wuridin a cikin masallaci, sai yake la'akari cewa to tunda ma gashi mujiya a ajiye a ɓoye, Allah ya san da ita, gashi Allah ya kaddara mata wani shaho ya zama khadiminta, ni ma bari in zauna, ba zan je kasuwa ba, ba zan je nema ba, ba zan je komai ba, Allah ya san da ni a nan. Sai wani masani malami ya ce a'a, ka yi ƙoƙari ka zama shahon man kai. Ka yi ai alyadul uliya, hadisi ne fa. Mai mazala ce alyadul uliya khairun min alyadis sufla wa bda'a biman ta'ulu. Haka hadisin yake. Lallai da a ce kai ake baiwa, gare da mana kai kake bayarwa. Domin Bahaushe ya ce sai baki ya ci ido ke jin kunya. Idan mutane su suke ma, suke ma, suke ma, su suke zagi a kanka. Sai ce fa kun sakaran malam kaga kai ka zama shawon mana. Yasidu libuma, wanda yake yin farautar ga ainihin mujiya, ka zama zaki wanda baya cin mushe. Saboda haka tafiyan mu so ake a raini gwarazan matasa mustaqbal, wanda kowane ɓangare suna da mahara, suna da ƙwarewa, kar su zama malalata. Kullum mutum ya kallaba kansa ya wulaƙanta sunan almajirancin shi, kullum sai dai lallami, sai dai bambaɗanci. Ka zama shawon kai ma, ka zama zaki wanda baka cin mushi. Haka ake so, ba kullum ka kai korafi ba, ka zama jan namiji. Shine karatun da ake magana. Sai na Umar ya samu wasu a zamaninsa sun zauna a masallaci suna ta addu'a, Allah ya azurta su, Allah ya azurta su, ya zo ya daka musu wawa ya kore su.
Ya fatattake su, ya ce kwa zo ku zauna a nan kuna cewa Allah ya azurta ku, ya azurta ku, kun san kuma Allah baya ruwan zinari, baya ruwan azurfa, bayan kun yi addu'a sai kun fita nema. Shine a nan mu da Hausa muke cewa idza idza kafa huɗu shi. Akwai idza waƙa addu'a kenan, akwai idza kafa tafiya kenan aje a nema, akwai idza baka in ta kama da magana za a nemi aikin. Idan gari ya lalace kamar yanda hukunci yake zuwa in duniya ta zama an shiga cikin ƙangin da sai an yi wani abun za a yi ma wani abun sai kai idza haka. Amma dai kai a zuciyar ka san ba halatta kai ba. Eh, ad-darurat tubihu ba'd al-ma'durat. Saboda haka lallai wannan littafi da muke karantawa da yawa wanda ma in ba a gaya masa ba in ya saurari karatun ba zai san ma a cikin littafin ɗariƙar yake ba. Kuma haka dai ɗariƙar take, ɗariƙa ba ta ƙyanƙyashe ragwaji, jarumai take yayewa. Ya ce ka zama shaho wanda zai zama yasidu libumaci, wanda yake farauta ga mujiya, kar ka zama mujiyar. Na'am.
فأخسس بوصف صبوة.
Ka wulaƙanta, ka kaskantar da wato wanda yake siffar nan tasa ta ‘yan yara ce, ko kuma a ce siffar aka ba shi ta mata, kawai sai dai a nemo a kawo musu.
أو أنوثة.
Har ka zama kullum sai dai a nemo a baka, ka ƙoƙari ka nemo ka waya. ‘Yan uwa, a nan muke wa Allah godiya, mu ƙara godewa Allah, mu ƙara godewa Allah. Duk matasa waɗanda ake tare da su wanda suka lakance mu shekara da shekaru sun san ba mu taɓa cewa da su ga wani abu ka je kai ta yi kar ka nema ba. Eh, ba za mu yarda da wannan sagegeduwar ba, dan saki na dafe ne. Yawwa, a tafi ai ta addu'a, addu'ar ana yi ayyo, bayan an yi addu'a kuma sai a motsa. Haka sahabban manzo Allah suka yi da suka je Madina, mutanen Madina su ba su ga a nuna mana inda za mu nema. Eh, mu je.
فقم وابتغ الحلال.
Malan ka miƙe ka nemi halali.
بالكسب.
Da neman kuɗi tari. Da wahala ko dako ko kwadago ko wani aiki.
والعناء. ولا تك كلا عند أصحاب الثروة.
Kar ka zama nauyi a gurin masu kuɗi, kullum ka zama ɗan koransu kawai, kana ƙofar gidan wannan yau, kuma kana gidan wannan. Yanzu mutum a zawiya yake, ai ya san dai ni ba ɗan maula ba ne. Kana karatun da babban baki ko? Duk wanda ya zo guri na ya san ni ba ɗan maula ba ne. Yawa, ba ma maula. Eh, ba ma maula. Kuma mun tsane ta. Kuma a cikin mutane da suke yin ɗaiban nan ma da yawa in na ga mutum ɗan maula ne, wallahi ba na son mu'amala da shi. Don mun zuciyarka sai ta mutu. Eh.
تقنع بزاد.
Kai kana'a da guzurin rayuwa da Allah ya baka.
كالغريب.
Ka zama a duniya kaman bako.
وعابر السبيل.
Ko mai tsallake hanya.
فحسب ذين.
Wato yana cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabila. Eh, wa kana Ibn Umar yaqulu idza amsayta fala tanzil masaa wa idza asbata idza amsayta fala tantazir sabaha wa idza asbata fala tantazir masaa wa khudh min siyatika limaradika limautika. Ma'ana dan a duniya ka zama kaman gobe za ka tafi lahira, amma wannan kuma kadda za ka ce ba za ka nema ba. Eh, ka zama kaman bako ko mai tsallake hanya.
فحسب ذين.
Da zama bako a duniya ko mai tsallake titi, waɗannan sun isa.
أوصل بلغتي.
Ausalu burgati, wanda za su isar da kai guri, isar da kai inda za ka je.
ولا تتخذ أجرا على فعل طاعة.
Kada ka kafa wani aikin alhairi ka ce sai an biya ka za ka yi wannan aikin alhairi.
كعلم.
Kaman koyar da ilimi.
إمامة.
Ko limanci. Ko kiran sallah.
أذان. وخطبة.
Ko yi wa mutane huɗu ba ka ce dole sai an biya ka, ka ce ga ajarin da za a bayar. Sai dai in karatun alƙur'ani ne, karatun alƙur'ani ya halatta mutum ya kawo ‘ya'yansa ko ya kawo kansa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza laushi nawa za a bani, ya halatta. Haka shi ma limanci ɗin idan mun karanta a baya, illa idza yuɗi baitul mali wa zaka qul min aqibil halali.
Sai dai idan gwamnati ce za ta biya shi wannan, to shikenan ya halatta. Ko kuma shi wanda ya tsaya din akan yara din bai samu damar zuwa kasuwar ba, kuma iyayen da yake wajibi a kansu, tunda Allah ya ce yayi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijaran. To idan sun masa karo karo dan ya saddala hayati dan a koya yaran su addini, to wannan ba haramun ba ne. Amma asali din mutum ya ce shi ba zai yi aikin addini ba, dole sai an biya shi kuɗi, har kasa ta kuɗi ke zalla, to an yi masa hanya akan wannan. Eh, na'am.
Wa ma zaka min tibai ahli al-futuwa.
Cewa mutum duk abin da zai yi na addini shi sai ya lissafa akwai kuɗi a ciki, kaga yana ita talaka da yawa a zamanin mu, Allah ya kare mu. To wannan irin ɗabi'a cewa duk wani aikin addini dole sai an baka kuɗi, wannan bai zama ɗabi'a ta ma'abota ilimi masu ba da fatawa ba.
Wa qala bi man'i dhalika ba'd al-a'immati.
Wato ba'd al-a'immati, sashin jagorori sun ba da fatawa kar ai haka, sun hana haka.
Wa janib aka taqsir.
Ka nisanci duk wani aboki wanda yake a halayyarsa takaitawa, lalaci shine at-taqsir, ba shi da himma. Ma'ana kakkai mu'amala da wanda zai zama na kai zaka dinga ganin ka ma zama wani abu a kansa. Ka yi ƙoƙari ka abokanci wanda ya fi ka himma, ka dinga raina aikinka. Eh, sai ka yi himma. Amma duk lokacin da kai mu'amala da malalaci, to yanzu na lalacin zai dinga zaga ka, ashe kai ne ƙoƙari ne ma. Shi ne abin da yake magana.
Wallahawi.
Da ka nisanci ma'abocin wasa, al'amarinsa wasa kawai yasa a gaba.
Walzam akhal jiddi.
Wal zaman akal jiddi, ka lizimci ma'abocin ƙoƙari. Wata da zage dantse, ka abokanci mutum mai himma, mai zage dantse, wanda in ya kama abu sai an kai gaci. Eh.
Yabna karima.
Ya kai ɗan babbar mace da kowa yake. Kuma ce ya ala gafata malam ko yallaɓai, ya ranka ya daɗe, ya kira ka da ɗan babban mace, kai ne jina da kai ne duba littafi da kai ne kallo na, kai ne ɗan babbar mace, ya girmama ka, kafiya ya kawo icike da ita. Eh.
Wa nafsaka qawwim bi ijtinabil ladha'ibi.
Ka ƙarfafa ranka da nisanta dole sai ka kafa wa kanka jin daɗi na ƙarya, wato ƙaryar arziki, shiga rumbun aya da igiya. Ka kallafa wa kanka abinci sai special, sutura sai special, mota sai ka nesa kanka da wannan. In abu bai zo ba, kar ka kallafa kanka, kar ka kuskura, za ka lalata kanka ne, ka dinga gayyato wa kanka jin daɗin ƙarya kuma babu abu, ba daidai ba ne. Sufi ba haka. Wato wannan littafi, magana ta gaskiya ‘yan uwa, kaman ba ma a yi shi ba. Kuma alfarmar sai na Rasulullahi, ko da za mu sa wasu littafai, littafin yana da kyau a dinga waɗarinsa, a dinga kai kawo a kansa. Eh, yawa, ka nisanci kallafawa kanka jin daɗi, kuma jin daɗin ba bai zo ba.
Wa sumtin.
Ka lizimci shiru-shiru.
Wa qillati ta'ami.
Ka lizimci ma karanta abincin shi kansa. Eh, bi hasbi bin adama luqaymatun yuqimna sulbahu, inji manzon Allah. Eh, duk wani abu ko da ma akwai wadatuwar ta dukiyar akan a tare da kai, Allah ya baka dukiya ko ka gaji dukiya ko ka samu sa'a, to kada ya zama na rayuwar gaba ɗaya duk a iya jin daɗin rayuwar duniya. Bal tu'siruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi.
Wa uzlati.
Ka lizimci uzla, kaurace wa mutane, ba kullum kana cikin mutane ratata ba. Ka lizimci zama kai kaɗai, sai dai in mu'amala ta zama dole kullum kana cikin mutane ne, amma ka lizimci halwa. Saboda da yawa mun faɗa a baya, kuma haka za ka caji yaran iri ɗaya ne. In dai za a shiga cikin can ba can ba a, to za a shiga barna, za a shiga sharri, za a shiga kasafi, za a shiga ratata. Allah ya kare mu. Kuma harshen nan Lisanaka sunaka shi. Yana cewa manzo Allah, wani sahabi ne yake cewa manzo Allah ya yi min wasiya ko ala adulluka bi ra'sil amri wa amudihi wa zirwati sanamihi, qultu bala ya rasulullah. Eh, قال رأس الأمر الإسلام وعمودي الصلاة وذروة سنامه الجهاد. إيه؟ ثم قال ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi. Manzo Allah ya ce ba zan gaya maka abin da ya mallake komai ba ma, wato kanwa uwar gani a rayuwar duniya, kanwa uwar gani. Yace ga ya mu ya Rasulullahi, fa akhadha bi lisani, sai manzon Allah ya kama harshen sa da kansa, Rasulullahi ya kama harshen sa, shi Rasulullahi ya fito da harshen sa. Fa akhadha bi lisani wa qala kuffa alayka hadha. Haka hadisin yake ko?
نعم.
Manzo Allah ya ce da sahabin, ka kiyaye wannan ƴar tsokar taka, harshe kenan. Qultu, sai nace da manzo Allah, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi. Ashe da man ya Rasulullahi duk bala'o'i a lahira dalilin su dalilin zance, dalilin abin da muke magana, ashe da ma harshe haka yake. Fa qala Rasulullahi sakilarka ummuka. Annabi ya ce ka tsallake rijiya da baya, shine sakilarka ummuka, kamar uwarka tewabunka, ma'ana ka tsallake rijiya da baya. Wa hal yakubbu nasa fi nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim. Ai ba abin da yake kifar da mutane a wuta sai girbe girban harasan su. Allah ya raba mu da sharrin harshe. Saboda haka uzula tana taimakawa mutum. An ce uzula ba kowane mutum gama gari zaka zo ku yi ta hira ba. Eh, wannan ba fata ana magana a gurin kasuwanci ba. Eh, ana nufin kawai mutumin da yake da damar da zai iya yin uzula, an fi samun shauki. Kalwa tana kawo sanin Allah. Na'am.
وأعرض عن اللغا.
Ka nisanci lagau, zancen ƙarya.
وما ليس يعتنى.
Da abin da ba a kulawa da shi, ba shi da wata daraja.
لسانك سن عن
Kiyaye harshenka, shi lisanaka sun, kaji dai maganar. Kiyaye harshenka daga giba, tsurku, gulma muke kiranta, tsuguli.
ونميمة.
Da gulma, gibatin yi da mutane, wannan mimace da gulma, annabi manci da mutane faɗa. Duk yan uwan juna ne, Hassana da Husaina ne, tsakanin gibatu da namimatu. Eh.
وكثر من الأذكار.
Ka yawaita zikiri, ka yawaita zikirin Allah. Ai wani hadisi, wani sahabi ya zo gurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya. Haka yi faɗa hadisi. Shari'o'in musulunci ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza sun yawa ya Rasulullah. Fa babun atamassaku bihi jami'a. Ta ina zan yi riko? Ai hadisin nan duk kusan suna cikin arba'un hadisi. Wata wace ƙofa zan yi riko da musulunci gaba ɗaya, wanda in ne riko gaba ɗaya ya riko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kada harshen ka ya gushe kullun ya zama ɗanye daga zikirin Allah. Zikirin Allah shine in kai riko da zikirin Allah to kai riko da gaba ɗayan addini. Shi za ga sufayan sun kai sun kawo sun auna sun auna suka ce to ku shagalta da yawan zikiri, ku shagalta da yawan zikiri, domin zikiri ita ce babbar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
من غير غفلة.
Ba tare da kana rabkana daga abin da kake faɗa ba. Ka dinga zikirin Allah kana tuna la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko babu sarki sai Allah. Wannan kenan. In kai tafiya ce tafiya, laysa shay'a illallah. Eh, ba komai sai Allah.
عن إحضار معناها بقلب ملذة.
Kada ka rabkana daga halarto zuciyar ma'anar zikiri din da zuciyar da take kaskantacciya a gaban Allah, zuciya mazalla, zuciyar da take kaskantacciya a gaban Allah, ka shagalta da zikiri.
فذلك عنوان القبول.
Shi tuna me kake faɗa, illa ilaha illallah kake faɗa, subhanallahi kake faɗa, alhamdulillah kake faɗa, istighfari kake, ma'ana duk abin da kake karantawa na zikiri ka dinga halartowa, domin shine unwa, shine Mataimaki, shine adireshi na karɓar aikin. Kuma fahimtar ma'anar shine ruhin aikin.
وروحها. وتدبير معناها.
Tadabburi cikin ma'anar zikiri shine babbar taimako.
عظيم المعونة. تجنب عن الأيمان عند التخاطب.
Ka nisanci yawan rantsuwa, kada mutum ya zama mai yawan rantsuwa lokacin maganarsa. Kada ka dinga rantsuwa, sai dai in rantsuwar ta zama ta la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum, wanda ya zama ɗabi'arsa komai rantsuwa ce, amma dai ba ɗabi'ar ka bace, to kada ya zama na kullun rantsuwa. Rantsuwa tana hallaka mutum.
ولا تغفلا عن حلها بالمشيئة.
Idan ma ka rantsa din, kada ka rabkana sai ka warware ta da insha Allah. Shi Ibrahim ma ya kai faɗa cikin Ruhul Adabi ko la tahalafan illa idza qayyatta alal mashi'ati mata halafta. Karkarantse, karkarantse, la tahalafan illa idza qayyatta, sai in ka dabe bai rantsuwar alal mashi'ati da insha Allah. Ko ka rantse in kaje insha Allah, to in abun bai yi ba za ka yi kafara ba. Amma ka rantse ka ƙarfafa rantsuwa kuma abun bai yi ba, kai abun ba, to sai ka yi kafara. Ko kuma ka rantse za ka yi ka ƙi ba kai faɗi insha Allah ba, to sai ka yi kafara. Amma in ka saba da insha Allah, to shikenan.
وكن يقظا.
Ka zama waɗakakke, kar ka zama bagidajen duniya, saboda wani sai ya shigo ta cikin addinin ya cuce ka, ya damfare ka. Ka zama waɗakakke, kar ka zama bagidaji. Amma yanzu da duniya ta zama a tafin hannu, ka dinga dube-duben abubuwan da zai zama taimakonka ne a bisa sanin rayuwar kanta.
وارتد لنفسك أخوة.
Kuma ka zaɓar wa kanka abokan hira, ka zaɓi wasu mutane hasawa da za ku dinga tattauna lamarin duniya da su ɗin da lahira, domin rayuwar ba za ta yi kai kaɗai ba. Karatun babu tufka da warware a cikinsa. Can an ce ka kaɗaita, nan kuma an ce ka zaɓi abokan hira. To abokan hira ɗin wanda ba za su ja ka yi zuwa halaka ba, saboda in an ce ɗan adam ya rayu dindindin a halwar, ai ba za ta yiwu ba. Shi abin sai ya zama taɓa kiɗi taɓa karatu. Shi kuma nassin taɓa kiɗi taɓa karatu sa'atan fasa'atan ake cewa da shi. Sa'atan fasa'atan kuma hadisin manzon Allah ne. Shi sa'atan fasa'atan hadisi ne na manzon Allah, wanda kissa ce ta sayyidina Abubakar da wani sahabin manzon Allah da ake kiransa Hanzala. Hanzala sunansa. Sayyidina Abubakar yana tafiya sai ga sayyidina Hanzala, sai ce ya Hanzala, me labari ya Hanzalatu? To Hanzalatu sai ce da sayyidina Abubakar, a ina wa yake magana Hanzalatu? Ni Hanzalatu a yau ai ni munafiki ne da kansa. Sai sayyidina Abubakar ya ce subhanallahi, ya zaka ce kai munafiki ne? Sai ce yo, ya kuma zan ce ni munafiki ba ne? Idan mun zo gaban manzon Allah yana gaya mana wa'azi kamar muna ganin wuta da aljanna a gaban mu, amma da mun bar gaban manzon Allah shikenan sai mu koma mu ne jin daɗi da matayenmu da ganin ƴaƴayenmu da ganin dukiyoyinmu. Sai na Abubakar ya ce to haka ne, ni ma ai munafikin ne, ni ma hakan take, ai ba kai kaɗai ba ne. To abin da sai suka ce to mu rugunzuma zuwa likitan likitoci, shine manzo Allah wanda zai kani kancin halin. Saboda haka suka je sai ga manzo Allah ya ce to ai dama haka abin yake, ai da za ku dawwama akan yanda kuke a gabana, to kuna kan gadon ku kan shimfiɗin kuma mala'iku ne za su dinga zuwa suna hannu da ku, da za ku dawwama akan abu. Amma duniya sa'atan fasa'atan ce, shine da Hausa ta ba kiɗi ta ba karatu. Ko da kaji an ce ka je ka tabbata a halwa, kai ta halwa, to amma ka zama watsakakke a rayuwar duniya din, kuma ka tanadar wa kanka abokan hira wanda za ku dinga tattauna abin da yake masala ce ta duniya da lahira.
لدينك.
A addinin nan naka ko duniyar taka.
أو دنياك. أو طرد وحشتك.
Ko kuma ɗebe kewa ɗin ma, ɗebe kewa ɗin ma. Wani lokaci in kana karatun Qur'ani, duk himmarka sai ka ji karatun ya gundure ka. An gane karatun na yi. In ma zikirin kake, in kana yi kana yi, wata rana sai ka ji gaba ɗaya ba ka san sa, ba ka son yin zikirin ko salatin ko yaban. Haka ɗan adam yake. To sai ka shiga gurin inda za ka samu inasi da abin da yake inasi na halali. An gane yayi.
Shi sa shi addini wato ba takura bace gaba ɗayansa. Akwai mutumin da a yanzu idan ya shiga cikin damuwa ɗin sai ya ɗauko wani abu da aka yi a zamanin yarintarsa ko na wasan gargajiya ko na wani abu wanda ba haramun ba ne, sai ɗebe kewa da shi, ko kuma wasu mutane na ‘yan ban dariya haka ya kalla sai ɗebe kewa da su, ko wasu abokai. Shi za a ga malaman kansu masanan kuma suna ɗebe kewa da wasu abubuwa. Shi sa musulunci za a ga ko ranakun idi da aka faɗa za a ga ana yin abubuwa na wasanni, kuma ya halatta a kalla, saboda ba takura ba a takure ɗan adam. In ka takure buƙatuwar ɗan adam ɗin to zai biya ta ta inda kuma bata halatta ba. Shine dai ala ayyi halin, wallahu a'lam.
فهم زينة الدنيا.
Ka zaɓi abokan hira mutanen kirki, su ado ne na rayuwar duniya.
وأفضل عدة.
Kuma su mutanen kirki su ne mafi ƙololuwar tanadi.
ومن لم يوافق
Ala fi'il sunnati fada. Eh, shine ai da, shine wa man lam yuwafiq da, shine da'a man lam yuwafiq ala fi'il sunnati. Wanda duk mu'amalarsa da kai ka gan shi ba Ahlus sunna ba ne, ba kai babu wanda yake ba Ahlus sunna ba a abokantaka. An gane ko? Eh, a zaman a tattaunawar addini duk wanda ba Ahlus sunna ba kar kai mu'amala da dan bid'a. Je mun yi wannan karatu a nan. Su waɗanda suke madamfara addini, tunda daman sunan daga nifaqa aka samo shi. Shi abin da ake kira nifaqa munafinci ko? To ai daga ramin burgu aka samo nifaqa. Burgu nafiqa kenan, an kira shi burgu ko nafiqa yanyawa wadda take yin ramuka da yawa. In ka je inda yanyawa take yin ramuka, tana da ramuka da yawa. Yanzu alayi halin wanda ba san yanyawa ba, kamar inda tawagar bera take, ramin bera za ga yayi rami a can, yayi rami a can, yayi rami a can. Da ka toshe ta nan sai ga fit ya fita ta can. Shine nafika asalin yanyawa ne. To shi munafiki yana da ramuka da yawa, can sai gyara yake ko barna yake, da ka toshe nan sai canja wa kansa can. To irin waɗannan ƙungiyoyi da suka sanya kansu su kaɗai ne Ahlus sunnati, da ba haka sunan su yake ba. Idan an tsane su a can, can garin sunan su daban, can garin sunan su daban, sai su ɗauko suna mai kyau sai su laƙana kansu. Amma Ahlus sunnati duk wani musulmi masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad ne, ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad, shi ake kira Ahlus sunnati wal jama'ati. Ba suna ne na wasu mutane khasatan ba. Shine a nan wannan littafin da muka faɗa, hatta littafin Ruhul Adab jiya mun faɗa bi shekara 107, wanda wannan sunan na Ahlus sunnati a Najeriya shekara 50 ta girma wannan, ta girma wannan sunan nasu. An gane ko? Saboda haka a nan ya ce wanda duk bai dace da Ahlus sunna ba kai rawa abokinka.
نعم.
Abin da yasa muke gaya matasa 'yan yau a yanzu, da an ce Ahlus sunna jahilai sai su ɗauka da wasu mutane ake kasata. Mu nan da Ahlus sunnati.
نعم.
Yawa.
فصحبته تأتي بكل مضرة.
Abokantaka da ɗan bid'a wanda baya sunna, fasubatu abokantaka da shi ta ti bi kulle madarratin, za ta zo da dukkanin cutarwa.
يصير من الأعداء.
Kuma zai zama daga cikin makiyama a ranar tashin alƙiyama.
في يوم حسرة.
Shine al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Sai ya zama maki a filin kiyama.
وصاحب ذوي صدق.
Idan za ka yi abokantaka, ka abokanci ma'abota gaskiya, masu kamanta gaskiya.
تعيش في سعادة.
Wallahi za ka rayu cikin arzikin duniya da lahira.
ولكنهم أعز من بيت رحمة.
Sai dai a irin wannan zamani, in ji shi a zamaninsa, to ya ne yanzu? Ma'abota gaskiya, walakin nahum, sai dai su a azu suna da wahalar samu. Masu kamanta gaskiya a zamanin Shehu Nazifi ya ce suna da wahalar samu. To ya yau? Eh? Shekaru wajen takadiri kamar da muke gaya maka, ɗauki shekaru 150 da suka wuce. Ya ce a lokacin samun masu kamanta gaskiya abin yana da ƴan wahala. Abokan da za ka zauna da su da gaskiya ba cin amana, walakin nan irin su a asu suna da wahalar samu.
من بيت الرحمة.
Rakamati, fiye da tsuntsun hura kogo. Fiye da kwan hura kogo, kwan hura kogo. Wani tsuntsu ne wanda baya yin sheƙa sai ya samu kogon dutse Ko kogon bishiya mai zurfi kamar kogon marke ko kogon kaɗanya ko kanya, suna da ƙarfin itace, ciki suke shiga su yi kwai. Mu muna kiransa jaɓar kogo. Mu muna kiransa jaɓar kogo. Wannan tsuntsu samun kwansa yana da wahala, ko kwan maƙwaƙwafi. An san maƙwaƙwafi ko? Ya jama'a? Yawwa, akwai jaɓar kogo, akwai maƙwaƙwafi. Shi maƙwaƙwafin ma ba ma magana wai sai kogon wani ba ne. Allah da hikima yake, la ilaha illallah. Wato tsuntsu ne shi maƙwaƙwafi, ni na san shi. Ni na san shi. Tsuntsu ne malawalu. Wallahi kaga dai dan adam in zai sare bishiya sai ya samu gatari ko kurada, wanda mutanen Katsina da wajen Zamfara suke kiranta gitta. Mu a nan Kano, Hausa Kano, kurada muke share ta. Amma kamar Zamfarawa da mutanen nan can ɓangaren gitta suke kiranta. To dai alayi halin da ko kuma yanzu da zamani zuwa kaga masu yankan bishiya a daji wani abu suke sawa. To amma shi wannan tsuntsun saboda hikimar Allah, abin da Allah ya masa a bakinsa, wallahi da bakinsa yake caka bishiya, duk ƙarfinta sai yayi kogo a jikinta. Komai ƙarfin bishiya ko da ƙirya ce, in ya fara caccakar ta kaf kaf, daman kawai karuwa yake a jikinta da bakinsa kawai ya dinga caka kawai yadda ka san ƙarfe haka yake. To shi idan ya in yi zai kwai din sai ya huda bishiya, zai je kwai a ciki. To kwansa yana da wahalar samu. Shine a nan ya ce ɗa'irin ma'rufa, ko hura kogo da malamai suke faɗa wasu, ko jabar kogo wanda mun santa ita ma, ko maƙwaƙwafi. To samun ɗan uwa a Allah mai nasiha a ƙarshen zamani ya fi wannan ƙwan wahala. Je karatu.
Wa khalid khususan in aradta safal hija.
In aratta salamatan, idan ka yi nufin zaunawa lafiya, wa Khalid kai cuɗanya khususan musamman wato akal hija, ma'abocin wato safal hija ko Ka abokanci ma'abocin hankali, ma'abocin hankali.
Safal hija na. Salamata sadri.
Mai kubutacciyar zuciya wanda baya jin haushin mutane ya jefa ka cikin mummunar fahimta.
Ma ulumin saniyya.
Tare wanda yake da ilimi mai haske, ya ja ka da ilimi, ya sauke ka daga son zuciya. Shine wa Khalid kai cuɗanyar safal hija mai tsarkakakken hankali, khususan musamman in aratta salama, in aratta, in kayi nufi kai abokanci salamata sadari, wato mai kubutaccen wato ƙirji tare da ilimi wanda yake mai haske.
Wada khulqatal awami.
Ka nisanci mu'amala cuɗanya da amawa gama gari. Wai mahajubai kenan in abin ta kai ta kawo, wanda wasu ƴan ba ruwanmu ne. Mu a nan mun fassara su ma da ƴan ba ruwanmu. Da yawa kana sufi, in za a yi mu'amala ta sufanci, in ka ce abokanka mahajubai ne ko kuma gama gari ne, to za su yarbo magana su lafta shi Ibrahim, za su lafto magana su lafta shi Tijani ko Shehu Abdulkadir. To irin wannan kai nesa baka ji ba ma. E kar ka tsokani tattaunawa ko ta zolaya akan abin da yake fahimtar ka ce ta addini, kai za ka kwan a ciki. Jama'a an ji wannan? Wallahi kai za ka kwana a ciki. In dai kace za ka dinga tsokanar wawa, munkiri, jahili ko ɗan ba ruwanmu, yanzu nan zai yaɓa magana da wallahi kai ka yawo su Shehu magana. Kullatal awami, gama garin mutane, ta zahabu bilbaha, cuɗanya daga magari tana tafiyar da kwarjini. Ba to kakka dinga mu'amala da 'yan tasha su zama abokanka, sai a yi ma kuɗin goro da su.
Wa haibati wajhin.
Tana tafiyar da kwarjinin fuska.
Fa haya aqbahu illati.
Wannan ko ita ce mafi munin illa.
Makhaladatil akhyari.
Cuɗanya da mutanen kirki zaɓaɓɓu.
ركن مؤسس.
Wallahi rukuni ne mai ƙarfin gaske, rukuni ne mai ƙarfi.
وأصل كبير.
Kuma tushe ne babba.
في انتفاء الطبيعة.
A cikin amfana da ɗabi'a, in dai ka raɓi mutumin kirki, in dai ka raɓe shi ma'abocin hankali, ma'abocin ilimi, to komai daren daɗewa sai ka ƙaru. Sai ya gaya ma kusakuranka, sai ya gaya ma abin da zai zama amfani. Yawa daman shi yasa ake abokantakan mutanen kirki. Sai ga yau da gobe sun washe ka, za ka yi rashin kirkin ma sai ka tuna Allah. Ko bayan Allah da ka gansa ma Allah za ka tuna. Shi za ga duk inda za a yi majalisi na ‘yan uwa, yi ƙoƙari ka je sai ka ƙaru.
فعن غيرها تغني.
Mu'amala da su ta wadatar daga kowa ma, in ka same su ta wadatar da wata mu'amala daga wasu.
ولم يغن غيرها.
Amma in ba irin mu'amala da su ba, mu'amala da wasu ba ta wadatar da tasu ba. An gane karatun ai? Yawa. Ba wata mu'amala da za su ce ka yi da wasu ba sai ka yi da na kirkin ba. Na kirkin, mu'amala da mutanen kirki ita ta wadatar da kai akan ta kula kowa. Wato in kai mu'amala da su ka fita da fitarka. Duk wannan walan kelo da so nake a fahimci da inda karatun ya dosa. Yawa.
فداوي بما قالت قصاة الطريقة.
Ka sha magani, ka warke, ka magantu da abin da likitoci, qualified doctors da suka faɗa na likitocin ulu, wato shanan ɗariƙa su baye, ka sha maganin su za ka warke. Wannan dai shawara suke baka, mu'amala da mutanen kirki.
ففي خلطة الجزمة.
Yo, a zahirin rayuwa ma likitocin fili sun ce cuɗanya da mai cutar kuturta tana ja An ce a tsaya haka.
أتانا حصارها.
Eh, akwai akwalai na asaru cewar mu'amala da masu cutar kuturta in sun kamu nesa ake da su. Akwai cutar da a iya ɗauka an yi mu'amala. Kwanan can ko shekarun baya an yi wata cuta da ta zo ta gama gari ake nisantuwa. Akwai cutar da akan iya ɗauka, akwai wadda ba a iya ɗauka. To duk cutar da ake ɗauka wannan ta jasadi ce. Babbar cuta kai mu'amala da wanda zai jefa ma alaƙaƙai, shin bayan Allah, ita ce babbar cuta. To a nan yake nufin ba wai cutar ta zahiri ya kawo ba, a nan yake ma nufi mu'amala da aka ce ka nisanci waɗanda suke munkirai ko ba mutanen kirki ba, wanda mu'amala da su za ta iya wasakka, wannan cutar ta washe ka sun jefa ma haɗari. Shi yasa wasu lokuta idan mutum yana da iyalai ko ‘ya'ya ko almajirai ba wanda suke tamakkuni a ilimi, sauraron wa'azuzzukan waɗanda kullum challenge suke ga shahanai ba ta halatta ga da ifai ba, dan za su iya jin abin da an raba musu hankali. Kuma a yau duk kamar sun kame tashoshin yaɗa addini ba dan Allah ya daɗa arzuta mu da irin waɗannan muwasalatu ba. Allah mun gode.
نعم. أتانا انحصارها.
Maganar cewa a nisanci masu jazma, kuturta yankewar gaba, kiyayewar hakan ta zo mana.
فليست بالسبحة.
Ɗariƙa da kake ganinta ba a iya carbi ta tsaya ba, ba rukun carbi ne ɗariƙa ba. Ba wai sai kai murgujejen carbi mai tuta bizir-bizir ko wani ya zawo da sai ya yi carbi mai duba ko mai makamancin haka. Eh, ba a carbi ɗariƙa take ba.
ولا بلويحة.
Ba a ratayen wani abu take ba, aiki ne yawa. Amma idan mutum ya riƙe carbin mai tutar ba ta kai shi ɗin ba ɗan ɗariƙar ba ne. In ya rataye carbi a wuya ba ta kai shi ɗin ba ɗan ɗariƙar ba ne. In ya yi carbi mai dubu ba ta kai shi ɗin ba ɗan ɗariƙar ba ne. Amma dai ba a nan take ba. Da ɗan guntun naka za ka kai duk inda za ka kai. Yawa, ba da rataye hoton Shehu kaɗai ɗariƙa take ba, ko liƙa hoton Shehu, a'a, ya zama na kana yi, kana yi shine abun nema. Ko da wani abu ya biyo baya, an fahimci abin da yake nufi a yi. Kada mutum ya zama yana against ɗin ko masu liƙa hoton Shehu ya ce ba kyau, Ko masu riƙe carbunan masu tuta ice ai ba kyau, ko masu rataya wasu abubuwa ɗin, to su ma ɗin da ya zama na mu abin da muke kalla a yanzu. So da yawa yaran da suke ɗauko irin waɗannan ragajab ragajab ɗin, har ga Allah in ka bibiyi ƙarƙashin su ba sa aikin. Shine abin tsoron. Ba wai abin da suka sa ne abin tsoron ba, a su sa abin ya zama wannan abin wai shine uniform ɗinsu, shikenan sun wadata ba sai sun yi aikin ba. To gaskiya ɗariƙa ba wannan rataye-ratayen ba ce, za ka iya komai naka na nutsuwa kuma kana aikin. Shine a nan a gaya ma walaisat ni ce ne
ولا بالويحة.
Ko sa alluna a wuya. Kaga yanzu ana nufin irin hotunan nan na layu, wani sai ya ɗauko ilajin ɗin fashe tafkeke sai ya rataya. To ba nan take ba. Allah ya ji kan kalima mala Ismaila. Waɗannan maganganu ne wanda idan ana faɗar su, wanda ya shiga cikin aikin nan ta hanyar da ba da izini ba ko kuma bai san abu, zai ji kamar discouraging ɗinsa ake yi. Kuma ba discouraging ɗinsa ake ba, ba a ƙaskantar da su ake ko a sake musu gwiwa ba. A'a, a gudu tare ne a tsira tare. Ai akwai waɗanda suke shigar Shehu su ɗima ɗiman kayayyaki, tigijin tigijin su babban wani kaya yadda ka san shirin ba ci ba ne. Ina fata an gane. Akwai su ai nan Shehu, nan Shehu, nan ilajimen ɗin Shehu, nan kaza. Wanda bai san ɗariƙa ba zai ga cewar wannan ce ɗariƙa. Eh, zai ga cewar wannan ce faila. To ba ita bace. Ka tafi a wanke a tsabtacen, in dai kana ɗariƙar, ɗan ɗariƙa ne. In ka san Allah, ka san Allah. Shine abin da wannan baiti da yake nufi. Shine abin da baitin yake nufi. Karatun yana da sarƙaƙiya fa a zamanin nan. Lokacin da sun irin Ismail Khalifa in sun zo majalis suke faɗa irin waɗannan, da yawa wasu in suka zo sai tafi zuciyarsu a sake. An taɓa taron wani zikiri a wani guri, ba zan faɗi kowane guri ba. Aka zo za a ja dagan nan ta da'ira, a zo a dinga kula kunda ana tambul. An zo da zakirai da yawa, na san shehin yana raye a yanzu. In mun haɗu shi na tuna da na ga masa tun daga sannan jikina ya sanyi. Ya yi gayya, an gayyato zakirai na kowane ɓangare. To irin wannan tambul ɗin da ake, Malam Ismail Khalifa ya fata-fata da wannan. Gaba ɗaya mutane jikinsu duk ya sanyi. To abin da ake so a nuna ga irin wannan abin da yake faɗa sai yanzu ake riƙa ganewa. Da yawa wasu sun je sun ɗauko wa kansu abin da wallahi kwata-kwata ba aikin ba ne. Kuma mutum ya ta da'awar aikin yake, kuma wallahi ba aikin ba ne. To ilimi dai bai daidai da jahilci ba. Eh, ilimi bai daidai da jahilci ba. Yawa.
لقاء ذوي صدق.
Haɗuwa da mutanen gaskiya.
لقاح لباطل.
Wallahi cajin batir ne na ruhi. Eh, cajin batir ne, haka kawai ake fasarawa. Domin kafin cajin batir yanzu ake cewa barbarar ruhi ce. Wato cajin batir ne, caji ne da ka haɗu da na Allah sai ka biya caza ka. Eh.
وقد يشتفي العليل منهم بنظرة.
Kai akwai taron da za a yi in ka je gaban na Allah, in ya kalle ka kawai ka kalle shi ka samu Allah. Ka sami yardar Allah, ka samu safawul qalbi. Shi za ake son halartar bayan Allah. Gani ido, asal Mustafa yawman yajudu bi nazaratin tugassilu auzari wa qalbiya tusminu. Daga kallo kawai. Kuma wannan haka yake, sai bayan Allah kowa da irin matsayinsa. Akwai bawan Allah da in kuka yi ido biyu da shi, ko kana sabo ka fita ka daina, saboda ƙarfin ruhinsa, kallo kawai zai maka kawo sala wallahi, sai a ci gaba kuma da aiki. Kallo ne kurum. Kuma wannan ba wani abu ba ne a cikin halittu, Allah ya wa dabba ma irin wannan. Kififiya, an san kififiya ai. Kififiya, mala an san kififiya. A kai ai daga wajen Katsina ka san kififiya ai ko? To alayi halin dai kunkuru. Alayi halin dai kunkuru. Kunkuru akramakum Allah, bai wanda Allah ya bashi, bashi da nono, kuma baya kama kwari ya ba ƴaƴansa ko wani abu. Kawai in kunkuriya ta haifi ƴaƴayenta, In dai ita ta ci ta ƙoshi, kawai jera su take akan gaba kawai, remote control ne. Da ta kalli ƴaƴayenta ta shikenan sun ƙoshi. Ko me nisan su kuma da ta kalle su shikenan. Kunkuru. To sai kuma aka ce ma bayan Allah, duk mai inkari in ya shakka bawan Allah, to kunkuru ya fi mutum ne? To akwai bayan Allah da irin suke da irin wannan, yasa ake so ziyartar guraren bayan Allah. Ne nazaratin da kallo. Kunkuru ba ce da yayansa, mun maimaita muku wannan. Ehe. Yanzu wanda ya rasu shekaru 30 ma da suka wuce, a yanzu ma sai da kasa kasai, kasan na rediyo, runkun runkun aje ƙofar bai ai ta yi, ɗai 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 ɗai, aka ci gaba aka zo da wani inji mai yin biyar gaba ɗaya ko 10. Yanzu mutanen da suke Japan, China, Ingila, waya suke mana kawai, turo mana karatu, ina ɗaki cap ya tafi. In kana ƙofar gida ba san ya tafi ba. Kana ƙofar gida kana jira na, eh? Ɗan China ya ƙaru da ni. To duka wannan lokaci ne ke za dama akwai abin a gurin Allah. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Dama abin yana nan gurin bayan Allah, sai ya keɓance wasu personal ɗin bayinsa yake yin harkar da su a lokacin in an misalta ba za a gane ba. Duk misalin da za ka yi wa abin da baka zo ba, ba za a gane ba. Sai abin ya zo sai kuma a gane ai ga abin yanda yake. Amma daman can ana wannan harkar. Ana wannan harkar mutum ya mutum ga yanda lamari yake, ga da kabuwa daidaiwa. Eh, dai nazaratin da kallo.
Wa kul ma tasha.
Ba ma hana ka ci mai daɗi ba in ka kai matsayin. Kaga bai tufka da warwara ba. In Allah ya baka dama ci kayan abin da kake sha'awa.
Wa mithluhu sahi ta'mal.
Amma dai ka sani gwargwadon abin da ka ci shine aikin da zai maka wajen ibada. Wato abin da Bahaushe yake cewa garin banza a farau-faran banza yake karewa. Wannan kalmar malam yake so ya gaya ma. In da ka maka ka je ka yaki haram yaki halak ka cuci mutane ka damfari mutane ka samo duniya, to za ka same ta amma ba za ta tsina na komai ba. Za ka ci haram ta hana ka ibada. In ka ci halal zai ta taimake ka.
Asasu tuqa fi luqmatin.
Asalin foundation ɗin tiriga ɗin tsoron Allah yana cikin lauma ne.
Wa bi khultati.
Da kuma cuɗanya da mutane. Kar kai abokantaka da mutumin wofi.
Fawaid subhati. Suhbatin.
Fa'idojin abokantaka.
Ka naf'in bi tharwati.
Wato bayan maganar tsoron Allah ɗin da halin kirki, to wanda kuka yi abokantaka da shi kaman abokin da yake da dukiya ne, babban abin da zai amfane ka ya taimake ka da dukiyar misali, to haka na Allah yake, in kana da shi sai ka samu arzikin da Allah ya bashi. Sai ka samu arzikin da Allah ya bashi na futuhatu.
Wajahin.
Kaman amfanarwa da kwarjini.
Wa ilmin.
Da ilimi.
Wa igtinamin lida'wati.
Da kuma samun ganimar addu'a. Wato yana aboki a Allah, sai Allah ya bashi dama. To duk yanda za a yi a fasarar wannan baiti ta wani ɓangare, duk yanda za a yi idan Allah ya azurta ka da abokai, kai kana da wadata, su ba su da wadata, to su amfana da wadatarka. Idan ka samu abokai, kana da kwarjinin sarauta ko mulki ko wani matsayi da wannan abin zai taimake su, taimake su da wannan kwarjinin. Idan kun yi abokantaka da mai ilimi, to ya amfane ku da wannan ilimin. Idan kun yi abokantaka da wanda sirrin addu'arsa take tasiri, to ya amfane ku da wannan addu'ar. Da an kawo amfanin haɗuwa.
Wa minha ta'adud at-ta'awun.
Yana daga cikin sirrin abokantaka at-ta'abud, ƙarfafa juna, da at-ta'awun, taimakekeniyar juna, fittuka a cikin tsoron Allah.
Wa minha infitahu
Yana daga ciki ma abokantakar mutanen kirkin su wayar da kai. Da ba gidaje kake. Da ba gidaje kake.
Sai su wayar da kai da irin wayewarsu. Shine amfanin haɗuwa ɗin. Wane ya yi yawon duniya, ya san makwantar kaza da kaza, wane ya yi ilimi kala kala, abu kaza cutarwa yake. To abokantaka da shi ɗin ta amfane ka kanka ya waye, domin shi idansa abu ɗaya yake. Shi yasa Shehu Ibrahim ya littafi Tabsiratul Anam. Tabsira me? Tabsira wayewa kenan. Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wayewa. Domin akwai mutumin da yake baki daje ne ko bari gage ne, bai san komai na wayewar rayuwa ba, sai a yiwo masa da sisar abin da yake ganin mai kyau ne kuma barna ce a ciki. Sai kaga mutum wayayye mai wayo. Shi yasa yana daga cikin sunnar Allah, in zai turo annabawa wa tsakakku wayayyu yake turowa, baya turo ba gidaje. Ba a taba turo annabi ba gidaje ba, sai a turo wayayye da irin wayewar zamaninsa. Duk da yadda ka biyo sai biyo mata nan. To kai abokantaka da wayayyu.
Kaza sarayanun nuri.
Haka nan lokacin haɗuwa da mutanen Allah wanda suka samu sirrin Allah, haɗuwa da kai da su za a yi sarayani, wato halayyarsu da sairinsu da takawarsu sai ta mamaye kama baka sani ba. Sarayanuhum yasri fika, sai ka ji hum ka fada ciki. Bari in gaya muku wani abu. Da yawa mutumin da ya sobanci harkar faila faila, zaukin da yake samu shi kansa bai san da ya samu ba. Kawai sai ya zama su, sai ji da an faɗi magana ya gane, karatunsa kuma bai kai gurin ba. Wani ko azkaru tarbiyya bai ba, amma duk manya-manyan maganganun ahlul sai ka ji ya ɗauka kawai saboda ya haɗu da su ne. Wani kuma ga karatun ga kuma ya ta dibi-dibi an rubuta, wallahi ba zai gane ba, ba zai taɓa gane ba. An rubuta GADO, ya ta tunani wannan gado ake nufi ko gado ne ko gado ne. Shi kuma masanin abin da ya zo in gadon ake nufi sai ga ilhamar ya gane nan gurin gado ake nufi, ba gado ake nufi ba, ba kuma gado ake nufi ba. To shine saraya ne. Duk mun samu wannan shukuran gwargwadon abin da muke ji, Allah mun gode, ba dan alfahari ba. Domin littafin Shehu Ibrahim da ake karantawa so da yawa wata kalmomin sai kai ta yi kai ta yi, wani lokaci kuma sai ka ji fa yau da an ce duk ga yanda ma abin yake. To ba sai an yi je tsawaita ba.
Ala zikiri.
An haɗu a zikirin.
Na'am, wa huwa min nata'iji suhbati.
To wannan shine amfanin abokantaka. Za mu tsaya a nan. Lokaci ya ja ƙwarai da gaske, amma dai mun gode wa Allah. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Mu gaskiya ba ma wasu muke faɗa ba, kanmu muke wa. Ai ba wani ake faɗa ba yanzu, mu kanmu muke jin abu. Mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.